Khalqan misalu, Allah ya ƙawata ɗan adam a halitta misalin harafin manzan Allah. To wannan baiwa ce da Allah ya wa ɗan adam. Walaqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Mun halicci ɗan adam a cikin kyakkyawan zari. To wannan zama makasudinsa a gaya mutane manzan Allah. Domin Allah tabaraka wa ta'ala ce da kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dhakara Allah kaseera. Annabi sallallahu alaihi wasallama an haife shi a garin Makka ranar Litinin 12 ga Rabiul Awwal a shekarar giwaye. Abinda yasa aka ce shekarar giwaye, shekara ce wacce wani azzalumin sarki daga Habasha yayyo hawa na giwaye saboda yana nufin ya ruguje ɗakin Allah. Sakamakon shi wancan sarki wanda yake da ƙarfin mulki, wanda ya mallaki ƙasashen Larabawa tun daga Yemen har ya kai Habasha. To akwai Larabawa wanda Allah ya ambata ma'abota ne na fatauci. Tun a jahiliya su Larabawa Ƙuraishawa suna yin fatauci. Wa lokacin sanyi sukan zuwa ƙasar Yemen, lokacin zafi sukan zuwa ƙasar Sham saboda fatauci. Allah ya ambata wannan a cikin Alƙur'ani, li'ila fi Quraish ila fi murhilati shita'i was-sayf falyabudu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Wannan sura tana magana dangane da haɗin kan da Qurayshawa suke da shi, suke tafiya fatauci. To waɗannan Larabawa wanda suka je wannan ƙasa sai suka ga wannan sarki ya yi ɗaki kamar ɗakin Ka'aba. Sai wani balarabe daga cikin Bani Kinana yake tambaya, wannan ɗakin to na me? Sai yake gaya masa cewa ai wannan ɗakin, wannan jagora sarki shi wannan ɗaki ba don komai ba saboda ko da yaushe ƙasar ku ake zuwa ana neman biyan buƙata. Wanda shi ɗakin Ka'aba tun kafin zuwan manzo Allah mutane suna zuwa daga garuruwa su zo su zagaya shi tsirara, su yanke-yanken dabbobi, su shashafa jini a jikin ɗakin. Shi sa a dalilin haka ne ma wannan dutse baki ya zama baki, saboda dauɗa jahiliya ce ta sa ya koma baki. Da dutsen Alhajar Aswadu fari dutse ne fari sal. To amma dauɗa jahiliya shafa masa jini da ake yi ita ta sa ya zama baki. Allah ya nassanta wannan a cikin Alƙur'ani da ya turo manzon Allah yake gaya wa musulmai cewa ba yanka nama ne Allah yake nema ba, ko shafa jini a jikin Ka'aba ko Alhajar Aswad. A'a, abinda Allah yake nufi kawai tsoron Allah. Lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa. Maganar jinin dabbobi ko naman dabbobi ba shine yake samun Allah ba, abinda yake samun Allah tsoron Allah.
Saboda haka tuntuni idan an zo an kewaye ɗakin Allah, buƙata tana tafiya, tana buƙata tana biya. Wancan sarki ya ga cewa shi ma zai yi ɗaki nasa, yi wannan ɗaki. To wannan balarabe kishi sai kama shi, ɗan Bani Kinana, sai ya shiga ɗakin ya yi kashi. Da ya yi kashi a cikin wancan ɗaki na wancan azalumin sarki, wannan balarabe ya shashafa kashi a jikin ɗakin. Da gari ya waye aka gaya wancan sarki. Ko da yake wasu malaman tarihi suna cewa gobara ce, su Larabawan sun ɗan ji ɗumi haka, wuta ta zo ta ƙone wannan ɗaki. To wannan dai sarki ya fusata ƙwarai da gaske, tun da an ce Larabawa ne 'yan garin Makka suka yi haka. Sai ya ce to ya ɗau alƙawari, shi kuma sai ya zo ya ruguje ɗakin Ka'aba. Saboda haka ya yi hawan giwaye, manya-manyan giwaye, don ya zo ya ruguje ɗakin Allah. Ya shigo Jaziratul Arab, duk inda ya shigo sai su tambaya ina za shi, sai a ce ai ya zo ruguje ɗakin Allah ne. Larabawa su fito sai inda ƙarfin su yi ƙari. To amma saboda yana da mayaka gwaraza da yawa, suka yi fata-fata da Larabawa. Ko da suka zo garin Makka, suka game da kakan manzan Allah Abdulmutallib, wanda shi Abdulmutallib shine mijin Fadima wacce ta haifi baban manzan Allah. Domin kakar manzan Allah ta wajen mahaifi sunanta Fadima, kamar yadda kakar manzan Allah ta wajen mahaifiya sunanta Fadima. Matar da ta haifi Sayyida Amina sunanta Fadima. Matar da ta haifi Abdullahi sunanta Fadima. Matar da ta haifi Sayyidina Aliyu sunanta Fadima. Yar manzan Allah sunanta Fadima. Shi manzan Allah yana da Fadimomi wajen guda 10 wanda ake danganta su da shi. Saboda haka Abdulmutallib kakan manzan Allah shine dattijo a wannan lokaci. Ana tattaro masa amanoni na raƙuman Larabawa, yana kulawa da su, saboda su Larabawa kalman nan da manzan Allah ya tabbatar da cewa sayyidul qaumi khadimuhum, shugaban mutane wanda yake musu hidima, to Larabawa suna ɗaukan wannan nauyi. Kakannin manzala da ake lissafawa su Abdulmutallib, irin su Hashim, har zuwa irin su Kusayyu, kowane suna yana da fassararsa da dalilin da aka sa masa wannan suna. Saboda haka Abdulmutallib yana kula da Larabawan da yana kula da raƙuman da Larabawa suka tattara masa ya kiyaye musu. Raƙuman nan sun kai raƙuma wajen guda 200. Wannan raƙuma guda 200 da Abdulmutallib yake kiwo, Abraha ya aje zango a wajen Makka sosai. Saboda haka ya turo a gaya wa Abdulmutallib, to mu mun zo ne mu ruguje ɗakin garinku, yaya za ka yi? Sai ya ce inna lil baiti rabban yahmihi, wannan ɗakin yana da ubangijin da yake kare shi. Saboda haka sai wancan azzalumin sarki ya sa aka ƙwace wa kakan manzan Allah raƙumansa guda 200. To kakan manzan Allah sai ya ga ba zai iya barin waɗannan amanar raƙuma ta mutane ba, sai ya je ya karɓo raƙumansa. Sai ya tinkari sansanin da Abraha ya ajiye na yaƙi, sai ya tinkari gurin. Da ya je ya ce yana so a yi masa iso gurin Abrahatu. Da aka yi masa iso, Abrahatu ya hango jamala ta kakan manzan Allah, kyakkyawan balarabe ne, saboda sirrin manzan Allah ya dota tsatsansa. Saboda haka sai Abrahatu ya shiga cikin kwarjini, yana kan karaga, cewar yanzu ya bar Abdulmutallib ya hau kan wannan karagar su zauna tare, ko kuwa ya sauko ƙasa su zauna a ƙasa. Saboda in ya hau kan karagar, kamar sirrin mulkin sa ko alfarmar sarautar su kamar ta ci baya.
Saboda haka ya yanke shawarar cewar za a shimfiɗa shimfiɗa ta girma a ƙasa, ya sauko kakan manzan Allah ya same shi a ƙasa. Haka ko aka yi, kakan manzan Allah Abdulmutallib ya zo, aka yi masa iso. Abraha yake tambayar sa, ne ka zo nema dattijo? Sai ya ce zuwa ne a bani raƙuma na guda 200. Sai Abraha yake cewa kai, abun mamaki, yaya mu zo za mu ruguje ɗakin garinku, ɗakin da kuke alfarma da shi, tunda Allah ya ce inna awwala baitin wudi'a lin-nas lillazi bi Bakkata, farkon ɗakin da aka ajiye wa mutane saboda ainihin wato dan ibada shine ainihin Ka'aba ɗin nan. Ya ce za mu ruguje ɗakin garinku, amma ko damuwa ba kai ba. Sai ya ce a'a, inna lil baiti rabban yahmihi, wannan ɗakin yana da ubangijin da zai kare shi, raƙuma kuwa ni aka ɗora nauyin su a bani raƙuma na. Abraha ya izini a baiwa kakan manzala raƙumansa. Ya ce to dattijo, za mu zo mu ruguje ɗakin nan, a garin ku duk wanda ya fito za mu kashe shi, amma wanda ya shiga gida ya kulle shi kenan, wanda ya hau dutse ba ruwan mu da shi, amma dai ɗan uwan ku ya je gari na yi mun kashi a cikin na ɗakin, to sai na ruguje garin ku. Saboda haka Abdul Muttalib ya zo ya tattaro kan Larabawa, ya gaya musu saƙon Abraha. Suka je suka kewaye ɗakin Allah, suka dafa ɗakin Allah, suka ce Allah gashi nan ɗakin ka ne. Shike na Abraha ya to akan wata, yana kan wata katuwar giwa, wato turan giwa da ake kira sa Mahamur, a wata ruwaya Mahamur, amma wasu rubuta Mahamud, amma dai Mahamur ɗin shi zai fi aula saboda kada sunan ya zama abin yabo. Saboda haka da suka zo, sun zo gefen harami, Allah tabaraka wa ta'ala ya turo musu tsuntsaye daga jahannama. Kowane tsuntsu akwai dutse na azaba a bakinsa, akwai duwatsu, ɗaya a ƙafa dama, ɗaya a ƙafar hagu. Aka yi raga-raga da waɗannan rinduna ta giwaye da masu giwayen gaba ɗaya, ba wanda ya tsira sai mutum ɗaya, saboda kowanne an yi listin mutanen nan da adadin tsuntsayensu da tsakoyin bala'i. Wato kamar wannan jiragen yaƙi da Turawa suke yi, ai kwaikwayon fasaha suka yi daga abin da Allah ya yi a shekarar da za a fi manzan Allah. Duk wani jirgi na yaƙi ko helicopter ko wani jirgin yaƙi ko wani yanzu da ake jirgi mara matuƙi, kwaikwayon abin da aka yi ne a shekarar da aka haifi manzan Allah. Dan an ce an tura jirgi mara mayaƙi ya je yaƙi ya dawo, a shekarar da aka haifi manzan Allah, Allah ya kawo wannan tsuntsayen nan suka zo suka yi raga-raga da wannan tawaga ta ainihin Abraha. Sai mutum ɗaya ne ya gudu, yana gudu, yana gudu, yana gudu, sai da ya je garinsu zai ba da ainihin wato labarin yadda aka yi ragarga da su. Sai shi ma tsuntsunsa, bayan ya gama ba da labari, tsuntsunsa ya jefa masa tsakonkwani ya mutu shi ma. Shi ne Allah ya nassanta mana a Suratul Fil, sunan suran ma Suratul Fili, surar giwaye. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alaihim tayran ababil tarmihim bi hijaratin min sijil faj'alahum ka'asfin ma'kul. Allah yake wa manzo Allah istifhami ta qariri, ji malaman tafsiri, istifhami ne ta qariri, alam tara ai ka gani, amma istifhami ne mutalaki, alam tara baka gani ba, alam tara ai ka gani, kaifa fa'ala rabbuka, yayi abin yayin a yanda ubangijinka ya aikata, kaga aikin da ubangijinka yayi bi ashabil fili, da ma'abota giwayen nan, manya-manyan giwayen nan, ga abin da Allah ya yi da su. Alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, alam yaj'al kaydahum fi tadlil. Shin ubangijinka ai ya sanya mugun tanadin su a cikin bata, sun gina ya warware. Alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alaihim tayran, Allah ya aiko musu tayran, tsuntsu. Wannan mufradi ne amma bi ma'anar jam'i, wato wa arsala alaihim kamar tuyuran ne, Wato an turo musu tsuntsaye ababil, wato tawaga tawaga, an turo musu tsuntsaye tawaga tawaga. Wa arsala alaihim tayran ababil tarmihim bi hijarati, sai ga tsuntsaye suna harbin su tarbi, wato arramyu harbi ne, wato kamar yadda ake turo jirage da muka faɗa na yaƙi suna ruwan bama-bamai. A shekarar da aka haifi manzon Allah aka turo tsuntsaye suka yi ruwan bama-bamai. Tarmihi bi hijaratin min sijjil, wato duwatsu ne da aka ɗebo su daga kwarin nan na jahannama da ake kiransa kwarin sijjil. Faja'alahum ka asfin ma'kul, sai Allah ya sanya su ka asfin, kai ka ce asfu ne, wato abin da kira asfu kamar karmami, wato yayi na dawa ko wani wato amfanin gona da ya bushe, dabbobi suka cinye shi, aka ritittige shi, aka tattake shi. Asfin ma'kul, wato karmami abin cinyewa. To da aka yi haka, su Larabawa ba su da tarihi rubutacce da suke yi, suna yin tarihi ne da wani abu na waƙi'a da ya afku, sai su ce shekara kaza kafin wannan abun ko shekara kaza bayan wannan abun. Kamar Bahaushe lokaci baya in ya yi abu sai a ce a shekarar kwakudu ba wata yunwa ce da aka yi ko a wani abu dai makamancin haka. To amma yanzu musu ko mai tatsi ne haka, wani an haife shekara mai tatsi ne, ko lokacin da aka yi mai tatsi ne wani yana da shekara kaza, ko yaƙin basasa ko yaƙin Biyafara ko makamancin irin wannan da Bahaushe yake ya riƙe. To saboda haka su Larabawa sai suka sanya wannan shekara amul fili, wato amul fili, shekarar giwaye. Wato Larabawa sun sa mata shekarar giwaye. To a shekara aka haifi manzan Allah, saura kwana 52 a yi raga-raga da waɗancan aka haifi manzan Allah. To shi za ake cewa an haife shi a shekarar giwaye. Kuma ranar Litinin aka haifi manzan Allah. Ita Litinin kan wani irin wata iri ishara Allah ya da Litinin. Wato shekarar da ranar da aka haifi manzan Allah, Allah ya zaɓe ta, da ya zaɓe ta sai fifita ta, domin idan an zo lissafin wato kwanakin sati, kwanakin mako, ranar Lahadi ce ranar ɗaya, saboda wato gwaninta ta Rabbul Izza. Al'ahad wato ɗaya kenan, domin da wani Allah shine al'ahad, tunda akwai suratul Ikhlas, surar da ake kaɗaita Allah, qul huwallahu ahad, ahadun Allah ɗaya ne. To ranar Lahadi sai ta zama yawmul ahadi, kaga kamar ranar ɗaya kenan, ranar Allah kenan misali. Duk da yake komai dai na Allah ne. Ta zo ne wani waya yake tambaya ta, wai da Allah waɗanne watanni ne aka ce su ne na Allah? Na ce watannin Allah dai guda huɗu ne. Yace sauran fa? Na ce nasa ne, amma ba a lissafa su da cewa watannin Allah ba ne. Domin Allah ce a shahrul haramu bi shahril haram. Watannin Allah Zulqa'da, Zulhijja, Al-Muharram, Rajab, waɗannan su ne watannin Allah guda huɗu wanda ba a yaƙi a ciki. Kuma ce al'ahad, ranar Allah, ranar Lahadi, haka sunanta yake a ma'ana. To daga Allah sai manzan Allah, shi ko manzan Allah in ka bi shi Allah ka bi. To tun daga Allah sai manzan Allah, sai aka ba manzan Allah rana ta biyu, ita ce yawmul isnain, ranar Litinin. To ran Litinin aka haifi manzan Allah. Kuma abin mamaki, ran Litinin aka tsaga kirjinsa sanda yana gurin Halimatu Sadiya yana ɗan shekara 4. Sannan ran Litinin aka tsaga kirjinsa yana ɗan shekara 20. Ran Litinin aka tsaga kirjinsa yana ɗan shekara 40. Ran Litinin aka tsaga kirjinsa yana ɗan shekara 51. Nunda za a yi Isra'i da Miraji da shi. Saboda haka Litinin zaɓaɓɓiyar rana ce. Mahaifiyar da ta fi manzala sunanta Amina yar Wahab. Sunan mahaifin manzala Abdullahi. Abdullahi ya auri sai da Amina a cikin watan Rajab. A cikin watan Rajab aka yi auren sai da Amina da Abdullahi. Kuma an ɗau cikin manzan Allah ran Alhamis da daddare a daren Juma'a a cikin watan Rajab. Saboda haka sai da Amina ta ga abubuwa da yawa na mamaki, Allah ya mata kashafi, Kaga abubuwa na mamaki tun manzo Allah yana ciki, sai da annabi Adamu ya zo ya gaisuwa gare ta, annabi Shisu ya zo ya gaisuwa gare ta, annabi Nuhu ya zo ya gaisuwa, annabi Ibrahim ya zo ya gaisuwa, annabi Musa ya zo ya gaisuwa, annabi Salihu ya zo ya, annabawan nan sun zo sun yi gaisuwa suna ba da bishara cewa kin ɗau ciki da babban annabi. Wani ce kin ɗau ciki da mabocin Alkur'ani da hadisi, wani ce kin ɗau ciki da annabi kyakkyawa, wani ce kin ɗau ciki da annabi mabocin buɗe-buɗe da nasarori. Haka lokacin da ta zo haihuwarsa, sai da ta ga sai da Maryam mahaifiyar annabi Isa, sai da ta ga Asiya matar Fir'auna muminan nan, sai da ta ga hurul ini, sai da ta ga mala'iku, sai da aka yi mata hijabi ta gano katangun Kisra. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo yana mai sujada. Kuma akwai wata mace a zamanin, ita ce ungozoma da take karɓar haihuwa, ana kiranta Shifa'u, mahaifiyar Abdurrahman dan Aufu ce. Wannan sahabi muluniyar nan wanda maza Allah ya masa addu'ar Allah ya sa ya kuɗi, sai da ya zama a gidansa dutse ma kan kwakwalo zinari yake zama saboda kuɗin Abdurrahman dan Auf. Ya taɓa shigowa da dubun dubatar raƙuma, an yi yunwa a ainihin Madina, ya kawo wato safarar abinci dubun dubatar raƙuma. Kawai ana jin da kaka suna shigowa, sai da Aisha take cewa me yake faruwa ne? A ce ai Abdurrahman dan Auf ne ya shigo da dubun dubatar raƙuma da abinci. Ta ce to na ji cewa manzo Allah ya ce da rarrafe zai shiga aljanna saboda Allah ya bashi dukiyar duniya, ai ya dan shana. Sai ya ce to gaba ɗaya raƙuman na ba da su dan Allah. Abdurrahman dan Auf ya ce ya ba da raƙuman da abin da suke kai. Saboda haka mahaifiyar Abdurrahman dan Auf sunanta Shifa'u, ta ce lokacin da aka yi manzon Allah da ta zo, ita abin da ta ji wallahi atishawa ta ji yayi, yana jariri fa dai atishawa, sai ya ce alhamdulillah. Ita abin da Shifa'u ta faɗa kenan. Sai mala'iku suka ce ya rahamukallah. Kaga daban annabi yake. Dan na san yanzu ba kowace mace za ta haifi jariri ba tana haihuwarsa ya atishawa ya ce to alhamdulillah, ke lafiyar ki kalau ba matsala, guduwa za ta yi. Amma shi manzo Allah yana jariri wannan atishawa ya ce alhamdulillah. Safiya yar Abdul Muttalib, yar uwar baban manzon Allah ce, ta ce ita ta sha mamaki da aka haifi manzon Allah. Ta ce da ta zo haske kawai take gani a cikin ɗakin sai da Amina, gashi ko dare amma haske kawai ya rija duk wani abun haske. Ta ce ta duba kafaɗarsa za ta sa masa irin kamar tawul, ita Safiya yar Abdul Muttalib, sai ta ga an sa masa, an rubuta tambarin annabta a jikinsa. Ta ce da ta so ta ɗebo ruwa wace masa wanka, sai ta ji magana hatif, wato maganar da ba daga sama ba daga ƙasa ba, ana ya Safiya la ta tu'ibi nafsaki, ke Safiya kake wahalar da kake, mun fitar da shi da kake. Safiya ta ce sai na duba an gani mace aka haifa ko namiji, sai na gan shi da shayinsa. Shi manzo Allah ba manzami ne masa shayin manzan Allah na kumfe ya kunu ne. Ta ce ya zo da yankakke cibiya. To sai da Amina ta shayar da manzan Allah, an ce an samu masu wanda manzan Allah ya sha nonon sun kai wajen mata 12. Ya sha nonon mahaifiyarsa na ɗan wani lokaci, amma abin mamaki manzan Allah nonon dama ya sha. Sannan akwai Suwai ba a Sulamiya, baiwa ce ta Abi Lahab. Abu Lahab ɗan gidan su manzan Allah ne. Tun da aka haifi manzan Allah, Suwai ba a Sulamiya ta fita a guje tana baiwar Abu Lahab. Ta je ta ce mai gida an yi matar ɗan uwanka ta haihu, Amina ta haihu. Sai Abu Lahab yake cewa me aka samu? Sai ta ce namiji aka samu. Ya ce kai na yi farin ciki da haihuwar wannan namijin, ke na ma yan taki, kin zama ya yau ke ba baiwa ba ce. Wannan abin da ya yi na farin ciki da zuwan manzan Allah, sai da Allah ya saka masa. Domin shi tsakanin Allah da manzan Allah, duk abin da aka yi wa manzan Allah haka Allah yake wa bawa. Yanzu mu da muka tare da muke nuna soyayya, to Allah yana son mu. Mu da muke son manzan Allah, Allah yana son mu. Domin Abu Lahab da ya yanta wannan baiwa, kuma hadisi ne cikin Buhari, bayan Abu Lahab ya mutu sai Abbasu dan uwansa, Abbasu dan Abdul Muttalib, domin shi ma Abu Lahab din yana daga cikin wannan familin, sai ya ga Abu Lahab a cikin mafarki, wanda hadisin Bukhari ne wannan. Sai ya ga Abu Lahab a cikin mafarki a lahira kenan, saboda shi mafarki irin wannan yakan iya wato baya gocewa an gani. Sai yake tambayar Abu Lahab yaya aka yi a lahira? Sai Abu Lahab yake gaya wa Abbasu, ya ce kai lahira ba kyau ba daɗi, mun yi gaba da Muhammadu, lahira ba kyau ba daɗi. Ya ce na cikin azaba da bala'i, sai dai arziki ɗaya Allah yi mun duk ranar Litinin.
Ba a yi mun azaba. Kuma ita 'yan yatsuna ruwa yake fita na alkausara da nonon aljanna nake sha duk ran Litinin ta duniya. Litinin ɗin nan ta gobe sai ya sha haka. Litinin ɗin gobe Abu Lahab gashi ɗan wuta ne, tunda ya ce tabbat ya da abi lahabin wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasaba sayasla naran zata lahab wa imra'atuhu hammalat al fi jidha hablum masad. Amma duk Litinin sai an yanta shi ya samu sararawa yana cikin harkar aljanna. Saboda mai? Saboda ya yi farin ciki da an haifi manzan Allah. Ya yi farin ciki. Sa Nasiru Dinin Dimashqi yake cewa idan har Abu Lahab kafiri wanda Alkur'ani ya tsine wa albarka, amma saboda ya yi farin ciki rana ɗaya duk Litinin ane masa rahama, to yaya mumini mai la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah wanda ya zauna yake farin ciki da haihuwar manzan Allah? Da Abu Lahab ya san za ta kace ne masa irin wannan, da na tabbata ran Talata masu ya sake yanta wata baiwar, da sai ya yanta wata ran Laraba, da sai ya yanta wata ran Alhamis, da sai ya yanta wata baiwar ran Juma'a, da sai ya yanta wata ran Asabar, da sai ya yanta wata ran Lahadi. Kaga shikenan ya ci bulis kwanan sati. To amma iyaka Litinin yayi. To Abu Lahab ɗin nan bai wasa Suwaibatul Asalamiya, wadda ake rubuta Suwaiba da sabunce, wato Asulamiya, wato ta shayar da manzan Allah. Sannan akwai Baraka wadda ake kira Ummu Aiman, wadda baiwa ce ta mahaifin manzan Allah, ita ma ta shayar da manzan Allah, ta reni manzan Allah. Sannan a al'adar Larabawa suna son su kai 'yan jariransu su kai su karkara saboda wasu hikimomi. Akwai tatacciyar iska a karkara, sannan akwai iya fasaha ta mutanen karkara, domin a birni ana samun gurɓatar yare, wanda yanzu in ka fita ƙauyuka za ka samu Hausa, cikakkiyar Hausa, amma a cikin birni ne an jirkita ta. To saboda haka Larabawa suna kallon wannan. Sannan hikima ta gaba, suna kai yaron su karkara saboda ya taso da jarumta da ƙarfi, ba zai zama ɗan langabo ba kamar ɗan gata. Saboda haka an nema manzo Allah a wai shayarwa. Mata sun shigo daga ƙauyuka daga kan abun hawa irin raƙuma ko jakuna ko alfadarai. Duk matar da aka yi ta gidansu manzan Allah, saboda mahaifin manzan Allah, manzan ɗaukan cikin manzan Allah da wata 2 ran mahaifin manzan Allah ya rasu. Saboda mahaifin manzan, wato mahaifin manzan Allah yana ya yi wafati yana ɗan shekara 18. Shi mahaifin manzan Allah yana ɗan shekara 18 ya yi auren kuma ya yi wafati. Saboda haka idan waɗannan Larabawa na karkara suka tambayi to ina mahaifinsa, sai a ce ai mahaifinsa ya rasu yau wata 7 da rasuwa. Sai ce gaskiya ba za mu ɗauki wannan jaririn ba, ai ba mu da wadatuwa. Shine idh abadu litimihi murdi'atun qulna ma fil yatimi anna ganahu fa atatu min ali sa'adun fatatun qad abada hali faqari harudu. Sai ya zama na kowace mace dan an ce ga manzan Allah amma ce maraya ne, sai gaskiya mu ba mu da wadatuwa a cikin maraya mai na sama ya ci ballanta na dan jeho mun. Sai suka ki ɗaukan manzan Allah. Shi kuma maraicin manzan Allah gata ne. Hikima wato ko mu ce hikimomi waɗanda suke cikin wato maraicin manzan Allah, wato wani abu ne wanda da a ce da manzan Allah ya samu ilimi, ya samu ladabi, ya samu komai, ya zama al'insanul kamil, da a gaban mahaifinsa ya taso, da a gaban mahaifiyarsa ya taso, babban abin da za su faɗa mutane zai ce kai ai ya samu ladabi ne a gurin mahaifiyarsa, ya samu ladabi a gurin mahaifinsa, kai ai sun iya tarbiyya. To shi ko Allah yana kishin manzan Allah, shi ya ba shi tarbiyya. Shi sa manzan Allah ya faɗa a cikin hadisi, addabani rabbi fa ahsana ta'dibi. Ni fa Ubangiji na ne ya bani tarbiyya kuma ya kyautata. Aikin Allah duka mai kyau ne, amma sai da manzan Allah ya kawo alifin tafdil, wato Ubangiji na ya kyautata ainihin wato tarbiyyata. Shi sa Allah ya ce alam yajidka yatiman fa'awa wa wajadaka dallan Fahada wa wajadaka a'ilan fa aghna fa amma yatima. Wannan sura ta suratul Duha ta tattaro girma da daraja da kambama wanda Allah ya manzo Allah. Gashi maraya, amma Allah ya jibinci tarbiyyarsa. To amma da aka malisa ba sai ce to fa amma yatima, saboda dan adam ana jarraba shi da wasu abubuwa. Idan dan adam zai zama jagora ko a tsarin mulkin duniya, ana tambayar mutum wace makaranta yi, ina ya je NYSC, ya je ina ne, ya sha wahala kaza kaza. To wannan ya cancanci jagoranci mutane. Saboda haka ɗauki ɗan gata wanda bai san wahalar tsadar masara, tsadar shinkafa, bai san kamar baka aka ɗora gani zai ana sha masara tana tsada, ce mai ma masara ne ma waya aka ne ci bai ma sani ba. To saboda haka sai an biyo da kai ta wannan shi za ki alamin jirka yatiman wajarka balan wajarka ailan. Wato balan a lokacin da ba baka alqur'ani ba kenan, ba wancan kalma ta asali ta balu ba. Ailan ba ka da dukiya da yawa, to fa man yatima fa masaila fa ma bi ni'mati rabbika fa hadis. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya ba shi tarbiyya. A mata sun ki ɗaukan manzo Allah yana jariri, shine fa'atarhu min ali sa'adun fatatun kada a bari hali fakari harubahu. Can sai ga wata mace da ake kiranta Halima, wadda ita ma sunanta zaɓa Allah yi. Kamar shi manzo Allah, kamar da Shehu Islam yake cewa ka diktira min kullil awalin asluhu kamar tira wa tira li zaka fi'alu. Komai na manzon Allah zaɓa aka yi. Halima ita ta shayar da manzo Allah, sunan kabilar ta wato Bani Sa'ad, shi za ki kiranta Halimatu Sa'adiyya. Kaga abun mamaki, duk matan nan da suka shigo suka yi ɗaukan manzon Allah, yanzu ba mu san su ba, ba mu san kabilar su ba, ba mu san ko su waye ba, amma Halima mun san ta saboda za ta shayar da ahalamun nasi, shine mafi haƙuri a cikin halittar Allah. Wa ahalamu khalqillahi adalu khalqihi minan nas asqabal minan nas ashjaw, shine mafi haƙuri a cikin halitta. To Halimatu Sadiya ta zo, ita ma a farkon karo an ce ba su ɗau manzo Allah ba, sai ta zazzagaya gidajen Larabawa suka hana ta yara saboda ita talaka ce, ta zo da kanjamammiyar jaka, ba jakar ta kanjamammiya ce, ta zo da siga ta talauci. Amma da ƙarshe ta dawo ta ɗauki manzon Allah, ta zo da wani mijinta da ake kiransa Abu Kabash. Shi yasa Larabawa masu kiranci da manzon Allah ya bayyana suke cewa wai ba su sallama dan Abu Kabasha ba, dan Abu Kabash mijin Halimatu Sadiya ne. Saboda haka Halimatu Sadiya ta ɗauki manzon Allah, tana ɗaukan manzon Allah jakarta ta dawo bulbul, kuma sai ta wuce da na Larabawa. Sai dai zamana nonon dabbobin gidan Halimatu Sadiya sun fi na ko ina samun nono saboda manzon Allah yana ciki. Shine wasa kalhu libana wasa kalhawo bani hana bani wannan shago, saboda ta sha da manzon Allah nono. Da ta je sai su ɗauki manzon Allah, tana ɗaukar manzon Allah ta tafi da shi, ta ba shi nonon dama, ya karɓi nonon dama ya sha ya sha ya sha. Da ta ba shi nonon hagu bai karɓa ba. Shi manzon Allah gaba ɗaya a rayuwarsa tun yana jariri bai taɓa shan nonon hagu ba, tun na dama ne. Shi yasa da ya kai inda ya kai, sai da Aisha take gaya mana, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, a cikin hadisin Bukhari da Muslim ne, كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يوجبه التيمم في تنقله وترجله وطهوره وفي شأنه كله. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama dama ce take kayatar da shi a cikin komai na san banda wato qadawul hajati. Ko da yake shi qadawul hajati na manzon Allah ma kasa ce take haɗewa, saboda annabi na daban ne. Muhammadun basharun la kal bashar bal huwa kal yaquti bainal hajar. Muhammadun basharun wa laysa kal bashari sirful haqiqi wa rabbina sammahu. Saboda haka nonon dama ya sha a wurin Halimatu Sadiya har tsawon shekara 2. Da ya kai shekara 2 ta yaye shi, sai take jin tsoron kar ta dawo da shi talauci ya dawo, domin ta samu wadata albarkar manzan Allah. Shi kan manzan Allah ne albarka ne azalan ma abada. Sai ta ji tsoron ta dawo da shi, ta zo gurin Abdul Muttalib kakan manzan Allah, ta ce tana neman alfarma a bar mata Muhammadu Quraishi, Muhammadu dan Qurayshawa kenan sallallahu alaihi wasallam. Abdul Muttalib ya bada wannan dama, aka ja ka riƙe manzo Allah har shekara 4 a garin Bani Sa'ad. To Allah cikin hikimarsa duk abin da ya so kawowa sai ya kawo shi a lokacin da ya so kawowa. Lokacin da Allah ya so Halimatu Sadiya a yi mata hikima, Manzo Allah da sauran matasa ko yara a wani lokaci a wani level ɗin rayuwarsa sai suka ainihin fita kiwon tumakai, sai mala'ika Jibril da Mika'il suka zo. Ɗaya mala'ikan yana cewa wannan ne ko? Ya ce ai wannan ne, wannan ne ko? Ya ce wannan ne. Saboda haka sai mala'ika Jibril ya ka kwantar da manzon Allah. Shine inda Imam al-Busiri yake cewa shaqqa an qalbihi wa ukhrija minhu mudghatun inda gaslihi sauda'u. Sai aka kwantar da manzon Allah, suka tsaga kirjinsa, suka cire raban shedani. Kullum muna ƙara bayani raban shedan kamar yaya. Shi manzon Allah ya fi ƙarfin shedan. Annabi Isa ma da aka haife shi bai yi wannan ƙara ba saboda babu shedan a tare da shi, ballantana manzon Allah. Raban shedan kullum abin da malamai suke fasarawa, saboda Allah ya ce da manzon Allah wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ba mu aiko ka ba ya Rasulullahi face sai kai rahama ce ga halittu gaba ɗaya. Saboda haka an cire rabon da shedan zai samu, kada shedan ya gama abubuwan da ya na barna da hallakawa kuma daga ƙarshe ya zo ya samu rahaman nan ta wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. To aka cire rabon shedan. Saboda haka wannan ne yasa Halimatu Sadiya ta ji tsoro, ta ce ya kamata ta dawo da Muhammadu Quraishi gida. Da ta dawo da manzon Allah gida yana ɗan shekara 4, sai da Amina ta karɓa ta ci gaba da kulawa da shi. Da ta ci gaba da kulawa da shi, to yana ɗan shekara 6 sai da Amina ta ga yana da kyau ta je ta kai shi dangin kakarsa. Kakarsa wacce ta farko ko ta biyu? Ba kakarsa Fadima mahaifiyar Abdullahi ba, wato kakarsa mahaifiyar Abdulmutallib. Domin shi Abdulmutallib wadda ta haife shi sunanta Salma. Lokacin da Hashim ya tashi zai yi aure, Hashimu kakan manzan Allah na biyu kenan, da ya tashi zai aure ya bar ƙasar Makka ya tafi Madina, kilomita 400 da wani abu ɗin nan, ya je ya auri wata mace da ake kiranta Salma a unguwar Banin Najjar, wadda a yanzu kabarin manzan Allah yana wannan unguwar, masallacin manzan Allah yana wannan unguwar, yana wannan unguwar, wato shi wato kabarin manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam yana wannan unguwa. To shi Hashimu can ya je ya auro wannan Salma. To saboda haka shi kansa Abdul Muttalib an zaunar da shi a Madina, wanda ya ɗauko shi wanda ya kiransa Mutallib ne shi ya dawo da shi Maka, shi sa ma ake da shi Abdul Muttalib, amma asalin sunansa Shaibatul Hamdi sunansa. Saboda haka a rayi halin sai da Amina ta ɗauki manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama, wato ta tafi da shi ainihin Madina dan ya je ya ziyarci ainihin wato kakanninsa. Yana ɗan shekara 6 da za ta tafi, ta tafi da abokin rakiya ko abokiyar rakiya. Malamai sun samu saɓani cewa sai da Amina da wata tafi, ta tafi da Baraka Ummu Aimana, wannan baiwa da manzon Allah ya gada, wadda ya aura wa bawansa, bararren bawansa ya aura, manzon Allah ya aura bararren bawansa wanda ake kiransa Zaidu dan Harisa, ita waccan baiwa tasa. To waccan tafiya da aka yi manzon Allah yana ɗan shekara 6 da ita aka tafi, ko ko an ce da Abdul Muttalib aka tafi, amma magana tana da rauni a ce sai da Amina da Abdul Muttalib ta tafi. Mafi inganci da Ummu Aimana aka tafi, waccan baiwa. Saboda haka da aka je a gama ziyara, manzo Allah ya ce yana wani ɗan shekara 6 ɗin, ya ce ya riƙe Yahudawa suna zagaye shi zagaye shi, wannan shine annabin ƙarshen zamani. Ba Yahuda sai ya zagaye manzo Allah, ya zagaye zagaye, ce wannan ƙaramin yaron a wannan lokaci amma babba ne, sai ce shine annabin ƙarshen zamani. Manzo Allah ya faɗa haka. Bayan an dawo da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sai da Amina a hanyar ta dawowa ita ma ta wafati. Kaga ya zama ba mahaifi ba mahaifi, yana da shekara 6. Umma Aimana ta dawo da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma babban abu mamaki da wannan tarihin namu za mu kai hijiran manzon Allah, za mu sha mamaki inda manzon Allah ya je Madina, taguwan nan tasa kowane dan Madina sha yake ilaina ilaina ya Rasulullah, zo nan zo nan ya Rasulullah. Amma manzo Allah yana cewa da mutanen Madina akan lamarin taguwarsa, da uha da uha fa innaha ma'mura.
Saboda haka bata je ta durkusa ko ina ba sai a wannan unguwa da aka je da manzon Allah ana ɗan shekara 6, saboda a nan akwai wani gida wanda Tubbaku ya zo wucewa, wani Tubbaku na tsakiya ya zo wucewa, sai malaman Tubbaku suke cewa nan shine muhajarun nabi, wurin da annabin ƙarshen zamani zai hijira. Sai wasu kai kama guri zauna a cikin waɗannan malamai, har Tubbaku ya rubuta wasiƙa da baitoci ya ce a ajiye wa annabin ƙarshen zamani, in ya zo a ce ina gaida shi. To wannan wasiƙa da ya bayar a ajiye ta, sai zama na gidan da wasiƙar take a nan aka haifi Abu Ayyub al-Ansari, Khalid bin Zaid ya masaukin manzon Allah. Shi yana riƙe da wannan wasiƙa, kuma a nan taguwa ta je ta durƙusa gurin wannan wasiƙar, saboda alƙawarin Allah, ma kana rabbuka nasiya. Saboda haka la ya halin da tunda tarihi muka biyo, sai da Amina bayan ta yi wafati, Umma Aimana ta dawo da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Makka. Daga nan sai kakansa ya karɓa. An ce Abdul Muttalib a lokacin ya kai shekara 120. Saboda haka ya kula da manzon Allah, ba ya fita sai tare da manzon Allah. In ya zo ya zauna, 'ya'yansa irin su Diraru, irin su Abu Lahab, irin su Abbasu, irin su Abi Talib suna zuwa su kewaye shi. Manzon Allah ya taho haka, sai ɗan uwan baban manzon Allah su nemi hana shi. Manzon Allah ya ce, sai shi Abdul Muttalib ya ce ku ƙyale shi, la yakunan na libni haza sha'anu, akwai al'amari babba akan wannan ɗanawa, domin su Larabawa suna kiran ɗan da suka haifa ɗa, suna kiran wato jikan su ma ɗa, kamar yadda ya zo a musulunci a gado, kamar yadda ake cewa ɗa ɗan ɗa, uba, kaka, ɗan uwa, shi ne. Wato aka ce ɗa ɗan ɗa, ba ɗa sai ɗan ɗa sai ɗan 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 ɗa, in dai yana nan to zai yi gado. Su Larabawa suna kiran jika ɗa, suna kiran ɗan jika ma ɗa. Saboda haka Abdul Muttalib yana ce da kunan laifi ne haza shanu. To shi ma shekara 2 manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi a hannun Abdul Muttalib, shi ma yayi wafati. Annabi yana ɗan shekara 8, ya zama na ga mahaifinsa ya rasu, mahaifiyarsa ta rasu, kakansa ya rasu. To sai su ƴaƴan Abdul Muttalib suka ce to wai cancanta ya karɓi Muhammad? To Abi Talib shine ɗan uwan baban manzon Allah, shine shakikinsa. Saboda haka Abi Talib baban Sayyidina Ali shi ya karɓi renon manzon Allah yana ɗan shekara 8. Yana kaiwa ku ɗan shekara 9 sai za su yi fatauci su tafi ƙasar Sham, ko yana ɗan shekara 12. Manzo Allah sai nuna zai bi su. Abi Talib yana son manzo Allah, dan baya iya fita sai tare da manzo Allah. Kuma abun mamaki, a gidan Abi Talib ko abinci aka raba wa yara, yara sai zo su wawa shi na manzon Allah, saboda na manzo Allah ya fi daɗi. Gashi a cikin yadda aka dafa aka komai, amma da an zuba a cikin kwanan manzon Allah na ce a to ko magin aljanna ai a zuba ai, sai yara su wawa shi, kuma manzo Allah baya wawa sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka aka yi tafiyar nan ta fatauci, manzo Allah yana ɗan shekara 9 a wani ƙauli ko ɗan shekara 12. Saboda haka Rahibul Bahira, su ahlul kitabi sun san sifar manzo Allah, tunda Allah ya faɗi wannan a cikin Alqur'ani, alladhina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Waɗanda aka ba su ilimin Attaura da Injila suna sanar da sifar manzon Allah. Ko za ka yi Allah yana Muhammadu Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujada yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud dhalika mathaluhum fi at-taurah wa mathaluhum fil injili kazar'in akhraja shatahu. Kaga ya ce misalin ma sabon manzo Allah duk da sunayensu. Shi sa a zamanin Sayyidina Umar da zai je ainihin Baitul Maqdis, a ya kusan zuwa sai sahabbai suke ja da Sayyidina Umar, ya kamata wannan dan kurin raƙumin naka ko kurin dokin ka kaso ka kawo an garman doki. Ya ce wannan kurin doki na. Saboda haka suka je, sai wani rahibi yake cewa ai da ka zo a cikin alfarma da ba ne da ba, amma mun ga sunanka haka kake a cikin Attaura da Injila. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, Rahibul Bahira da ya kalli manzon Allah kyakkyawan kallo, ya yi tambayoyi dai da yake babu lokaci, kuma muna da maulidai da yawa, dan a yau wannan Lahadi ita ce mafi yawan gayyata da nake da ita, wajen gayya 12 ce, kuma na gani nan yana daga cikin waɗanda muka ɗan fara. Saboda haka dole na samu aya ko na samu gaba in ci birki. Saboda haka a Rahibul Bahira ya ce a dawo da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya gaya Abi Talib, ya tambaye Abi Talib abubuwa da yawa, ya gaya masa, ya ce to wannan shine alamun ƙarshen zamani, a koma. To Annabi sallallahu alaihi wasallama sai aka dawo da shi yana ɗan shekara 12 a wannan fatauci, ya zo ya zauna a Makka, ya taso da gaskiya da amana da tawazu. Manzo Allah mai tawazu ne, baya nuna ya isa, yana zuwa kasuwa ya ce ne da kansa ya kawo. A a lokacin yana da sahabbai masu hidima ma wajen 300, amma da girmansa sai je kasuwa ya ce ne ya dawo, a ce ya kawo, ce a sai da kawai khadin. Manzo Allah yana hawa jaki, yana hawa alfadari, yana hawa doki an garma, yana hawa raƙumi, wani lokaci yana tafiya a ƙasa.
Allah zai tafiya, sahabbansa ne suke wucewa gaba ya biyo bayan su, ya so ku sahaban wal mala'iku ta tabo. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana kyakkyawan zamantakewa da iyalansa, har ya je musu aikin cikin gida. Kamar misali mu anan a ce mai gida ya je yankan kabewa ko kubewa ko yankan alayyahu ko tura wuta ko tankaɗe, duk annabi yana wannan sallallahu alaihi wasallam. Mutum ne mai tawazu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kuda baya hawa kansa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kwarkwata ba ta hawa jikinsa ba, haka sauro. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai taba hamma ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai taba mafarki na wankan janaba ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai taba yin amai ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama baya yin waiwayi, amma yana baka abin da yake ganin baya. To ba ma magana ganin baya ba, wannan mataki ne wanda wato ake aji. Akwai mataki na farko, akwai na tsakiya, akwai na ƙarshe. In an ce manzo Allah baya waiwayi amma yana ganin abin da yake bayansa, to ai shi manzo Allah ba ma magana ganin abin da yake bayansa ba, yana ganin duniya kamar da yake ganin lahira. Amma yana zaune a gaban sahabbai sai ya ce ga aljanna can, na leƙa aljanna, na ga mata, na ga miskinai da yawa, na leƙa wuta, na ga ainihin masu kuɗi a ciki da yawa, har da mata yi. A wata mace ce a muka fi shiga wuta, ya ce kuna da yawan tsinuwa, kuna da rainuwa, duk da ɗewa da mai gida ya muku, ran da ya bata muku da ya ce wai kaddara ce ta sa kuka aure shi. To shine ya ce ku dinga sadaka. Kaga annabi ya ga wuta, ya ga aljanna. Sannan wani lokaci ga Abu Huraira, ya ce Abu Huraira, me kake ne? Na ji tafiyar takalminka a aljanna, kana baya na ɗabɗab, na ji ɗabɗab ɗin takalminka a aljanna. Ga manzo Allah a raye, ga Abu Huraira, ga Bilalu a raye, Bilalu ne, ga Bilalu a raye, amma har ma an gama komai kuma amma sun shiga aljanna. To kaga wannan ai ba magana maganin baya ba ce. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya bibita shi da abubuwa wanda bai bibita kowa ba. Shi manzo Allah malamin sa Allah, tunda ya ce wa allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima. An sanya malaika Jibril ne ya zama wasita, dan kada mu dinga tanakulin cewa ba za mu je gaban malami ba, sai ya zama na malaika Jibrilu yana kawo manzon Allah wahayi. Amma wasu lokuta da yawa in Jibrilu ya kawo manzon Allah wahayi, sai manzon Allah ma ya karanta can gaba. Shine Allah ke cewa la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bi inna alaina jam'ahu wa qur'ana wa la ta'jal bil qur'ani min qabli an yuqda ilayka wahyu wa qul rabbi zidni ilma. Manzo Allah mai kyauta ne. Manzo Allah yana bada komai na duniya, kyautar da baya jin tsoron talauci. Amma aljanna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana bayarwa. Manzo Allah jarumi ne, bai taba ja da baya ba idan ya sa sarkin yaƙi. Kowane annabi ma ya sa sarkin yaƙi ba ja da baya, ballantana manzon Allah. Annabi ne, mursali ne, ulul azmi ne, shine cikamakin annabawa sallallahu alaihi wasallam. Dan uwa da suka gaice mu wannan zama na tattauna manzo Allah, mune musu godiya. Za su mana abubuwa, za mu tsaya a nan saboda gaice gaice kamar yadda a gaban mu. Wannan shaida da suka yi mana, mun wasu manzo Allah ne, gaskiya mun gode musu. Dan ba wani abu da za ka yi mana shaida mu ka gayyace mu gurin tattaunawa a tarihin manzo Allah, maulidi. Abin da ake kira maulidi, tattaunawa a lamarin rayuwar manzon Allah. Wanda bai gane ba, duk da yake kamar yadda shi Malam Hassan yanzu ya magana, ai duk masu ja in ja akan maulidi, yau da gobe ta fi ƙarfin su, yau da gobe ta fi ƙarfin su. Annabi ya fi ƙarfin wasa, tunda ƙasar Saudiya da kanta tana yin maulidi, ai an gama kuma. Saboda haka muna ƙaunar manzon Allah. Waɗanda suke so su yi ɓaci a lamarin manzon Allah, duk a inda suke Allah ya maganin su dan alfarman manzon Allah. Allah ya saka muku da alheri, Allah ya maimaita mana. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatib lima sabaqa nasir al bil. Yanzu masu kallon mu a duk inda suke a sassan duniya, wannan maulidi da aka yi wannan na yanzu an yi ne a ainihin wanda karamar hukumar Ungogo, ina kyau tunani ko a unguwar Zango, Zango ce a yankin Zangon Rimi, a yankin karamar hukumar Ungogo. Wanda duk suke kallon mu a ƙasashen duniya a yanzu, a wannan a karamar hukumar Ungogo aka wannan maulidi. Kuma insha Allah za mu shiga Ungogo ma an jima can cikin dare za mu shige tan Allah ya yarda. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.